Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, wato shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda yake kawo muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa daga lunguna daga saƙon jihar Nasarawa. A yau shirin ta yi babban kamu yadda ta kama wani babban sha'iri, jigo ne a jihar Nasarawa, kusan ko ina an san shi. Wanda ya tattaki takanas ta Kano tun daga Lafiyan Bare Bari har zuwa Kafin Magaji Ɗanya Musa. Kar da in cika ku da magana, bari in haɗa ku da babban baƙo don jin sunansa daga gare shi. Ya sayyadi, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa cikin shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa.
Na'am, assalamu alaikum.
A karo na biyu ina son ka faɗa wa masu kallon mu cikakken sunanka. Shin wane ne kai?
Sunana Ahmad Abdulkadir Babangida Mai Makabuliya.
Masha Allah. Masu kallon mu, a yau muna tare da Ahmad Abdulkadir wanda ake wa laƙani da Babangida Mai Makabuliya. Wani lokacin kuma ana kiran shi da Kogin Bege.
Kogin Bege.
Don haka ku gyara zaman ku, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi. A karo na biyu ina son ka bawa masu kallon mu takaitaccen tarihin rayuwanka, ma'ana yadda aka haife ka, yadda ka yi makaranta da wasu ɗan abubuwa kaɗan daga cikin rayuwanka.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda na faɗa, sunana Ahmad Abdulkadir Babangida Mai Makabuliya. Da farko fannin boko na yi primary school Isiyaka Islamiyya Primary School Lafiya, na naka karɓi first school leaving testimonial ina.
Masha Allah.
Sannan na je Government College Obi, na yi secondary school.
Masha Allah.
Bayan wannan sai na zo na yi certificate course in public administration. Bayan certificate course in public administration, na zo na yi PTTP, Pivotal Teacher Training Program. A gurin ne NCE ina da National Teachers Institute Kaduna.
Masha Allah.
Sannan kuma daga na yi NCE sai na dawo na Nasarawa State Polytechnic, na karanta Mass Com Diploma, na yi HND, sai na koma kuma Federal University, nan kuma na karanta BA English a degree program ɗina. Wannan shine insha Allah.
Masha Allah, masu kallon mu, ko a haka kun san cewa sha'irin namu ba jahili ba ne. Abin da ya sa dama muke tambayan tarihin rayuwar mutum saboda da yawa wasu mutane suna ganin kamar masu yabon nan babu wani abin da suka sani. Wasu na musu kallon jahilai, wasu kuma suna musu kallon mutane ne wanda ma ba su ma je makaranta ba. To ko daga ji kun san cewa sha'irin namu ba jahili ba ne. Masha Allah, ya sayyadi.
Na.
Tambayar mu na gaba shine, shin menene ya ja hankalinka zuwa yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuma menene dalilin da yasa ka zaɓi layin begen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka abin yi a rayuwa?
Eh, gaskiya kamar da na saba faɗi, ni yabon manzon Allah kawai na gani ne a ciki.
Masha Allah.
Domin ni ɗalibin ilimi ne. Kuma mahaifina boko yake son na yi a rayuwa. Amma kuma malami ne.
Masha Allah.
Limami ne. To an karantar da ni karatu a gida, a zauren gida. Wannan karatun ilimi duk na yi su dai tun daga fikihu ɗin nan, kama daga kan kawa'idi fikihu har na kai mutasar.
Masha Allah.
Sannan har makama, kama daga kan hadisi arba'un hadis ɗin nan na kai riyalu.
Masha Allah.
Kama daga kan irin nahawu, a balaga, duk na yi su. To a balaga ne na developing interest din ya kamata in zama mawaki amma na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To daga wannan amma dai ban yi abun ba kuma ban tsofa kaina abun ba saboda yanayin channel ɗin da iyayena suka ɗora ni a kai. Amma dare ɗaya da yake shi yaban Annabi fusgan mutum yake. Ina jin so tari da yawa in zaka tambaye su ya suka yi, wallahi da yawa mun ga kanmu a ciki ne kawai. Mun tabbata. Tunda dai in Allah ya kira ka, to sai ka kasance kawai zaka ga kana wani abu ne kawai ka zo ka same kanka a ciki.
Gaskiya ne.
Wannan shi.
Akalla ka samu kamar shekara nawa kana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na kai 25 years.
Masha Allah, shekarun da yawa. A wannan shekaru da ka ɗiba kana yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kana ganin kai waƙoƙi sun kai kamar guda nawa?
Kai, ba zan iya faɗa. Waƙoƙi na, kai, ba zan iya faɗa ba. Da duk azumi sai na fidda 1000.
Ni ba wakan da ni zan iya sai ga yawan waƙoƙi ba ni da shi ba kawai. Kawai sai wanda an ja baki na. Dan ni wani wakan ma ina jin su ne wallahi. Ko da na sa su cikin jita, sai na je gari an yi wakan ce ni ne wannan waƙa. Wallahi.
To a cikin wannan ɗimbin waƙoƙi naka da kai, wace ce bakan damiyar ka? Ka san kowane mutum a rayuwa da akwai abin da yake so, abin da ake cewa bakan damiya. Wani lokacin kuma za ka ga akwai abin da maybe kai ka fi so, akwai kuma abin da mutane suka fi so. To kai wanne ne bakan damiyar?
Idan ana maganar bakan damiya, dama abin da mutane suka fi so ko abin da ya ringe ya fi nasharuwa ko abin da ya fi kawo maka jalabi, ya fi kawo maka arziki, sai ka ji kamar ya zama garkuwar rayuwanka.
Gaskiya ne.
To sai ɗora shi akan bakan damiya. Amma da yawa in ka ga shekarun da na yi, in na ce wannan bakan damiya, ina tafiya ina tafiya, sai ka ga wannan ya zo ya rinjaye wannan, sai ka ga wannan ya zo ya rinjaye wannan. To haka ne Allah yake mana din. To amma so far bakan damiya dai ita ce wakan da ake kira na da shi. Makabuliya ɗin nan ba sunana bane, ba sunan da mahaifina ya samu bane. Makabul na samu ne dalilin wannan waƙa. Kuma shi Aliyu Harazimi shi ya sa dan na kai mishi da na gama wakan, na kai aka play a gidan, sai ce, "Kai, wannan ma wakan Makabul," wato An Arabic word, kalmar Larabci ne.
Masha Allah.
Wannan wakan sunanta Makabul, ta karɓu.
Masha Allah.
Karbabbiya ce, makabuliya ce, karbabbiya ce. Daga wannan kawai sunan wakan Makabuliya, shi yake kira Baban Gida mai Makabuliya. Sai aka koma kuma Makabuliya.
Masha Allah.
So dalili kenan.
To wannan waƙa ta Makabul kai ake ta Makabuliya. To kuma zaka dan rera masu kallo ko da baiti ɗaya ne a ciki, saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa eh, yau fa suna tare da Baban Gidan da mai Makabuliya.
Manzo sayyidul wara, annabi da ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya Rasulallah. Kuma ni begen ba dan aljanna nake ba, ya Rasulallah. Fata na nasa a gane babban baba, ya Rasulallah. Sannan laƙabi na ya zama mawaƙin babba, ya Rasulallah. In har za a kira ni mawaƙin manzo, wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, na san kun ji daɗin wannan waƙan da a sai dai Baban Gida ya kawo mana. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barka da dawowa. Da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa. Ya sayyidi.
Na'am.
Tambayar mu na gaba shine, wane ne role model ɗinka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan aka ce role model, wannan abin da Bahaushe ke kira allon kwaikwayo. Shin akwai wani mutum ne wanda kake kallo kullum idan za ka yi begenka kake kamanta irin nashi, ko kuma a'a, kai kawai babu wani mutumin da kake kallo a fagen yabo, kai kawai kake yin abin ka, babu wani wanda kake kallo ya zama kamar?
Eh, to gaskiya idan na ce haka ban yi daidai ba. Domin a farko ɗin ne na tashi ban da ubangida. Ban taɓa sanin kowa a fagen yabon manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi
Kawai littattafan da na karanta da kuma yanayin rayuwar da nake kai, shi yasa kawai na zaɓi in zama mawaƙin manzon Allah. Farko ma har na fara yin waƙoƙi irin na fina-finan Hausa haka. To da na zama mawaƙin Annabi ɗin, sai na gane wanda bai da shehu fa shaidani shehu.
Sallallahu
Sai na gane idan ba wanda na dogara na jingina a jikin shi, kamar ko da bai zama ubangida na bai zama role model. Abinda na gane role model a fassaran da zan yi shine kana kallon shi kana nishaɗantuwa da waɗansu halayya nashi, waɗansu baitoci nashi, waɗansu movement ko yanayin contact ɗin shi.
Gaskiya ne.
Kana ɗan abin nan da su. To tun da ban da ubangida, sai na ga ya kamata in je jikin Sharif Rabiu Usman Baba.
Masha Allah.
In kwanta, sai na je sai na ije shi fitilata. To wannan shine zan iya, in an tambaye ni role model, zan ce Sharif Rabiu.
A lallai kana A lallai kana da allon kwaikwayon da ya dace, saboda duk mutumin da yake ɗaukan abu da gurin Sharif Rabiu Usman Baba, to hakika za a ga aikin shi babu nadama ce kuma babu da sani.
Insha Allah, insha Allah.
Waƙoƙin da kake na ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kai da kanka kake rubutawa ko kuma dai wani ne yake rubuta maka?
Gaskiya ni da kaina nake rubuta.
To idan ka rubuta waƙoƙin naka, da kuma wani mutum wanda kake kai mai duba maka ya gani, kuma dai a'a, kai kawai da ka rubuta sai ka je studio kai ba tare da wani ya duba maka ba?
Gaskiya in na rubuta waƙa ba na kai wa kowa. Sai dai lokacin da na fara shuhura da wannan Manzo Sayyidul Wara, sai malamai da mashawarta sun dinga, domin shekarun ya dace dai a tallafa, ya dace a ce ana duba waƙoƙin, saboda wasu kalmomi za su shiga na wauta, wasu kalmomi za su shiga kai kana ganin shi daidai ne, kuma a nan ba daidai ba ne.
kai kuma Gaskiya ne.
Ga masu ilimi, sai aka bani shawara haka. Shi yasa da na duba bana ban taba kaiwa kowa ba gaskiya, domin akwai ɗan shehi na Albaiti, na taba kai mishi waƙa, ya ce kai, shi bai ga abin da zai taba ba a ciki. To amma da na zo na haɗu da Sharif Rabiu Usman Baba, ban taba manta da wannan tarihi.
Allah ya ji shi da rahama.
Akwai wakan da na yi na Saida Fadima, nake cewa a Saida Fadima wajen nasaba Fati ta mama ce, ta fi kowa kyan nasaba, ni na ce. Na ce jazaba ya sa ni ɗimauce, batun nasaba Fadima ko babanki. Na ce a nasaba, in dai za a ce duniya su zo da nasabansu, a fitar duk duniya ba kamar Saida Fadima. Na ce ko babanki waye baban shi? Abdullahi ne ya aice shi. Ke kuma shi ya aice ki, sai dai Abdullahi ya fi shi. Kaga nan abu ne wanda nake faɗa, reality ne. Amma Sharif Rabiu Usman Baba da ya ji a Jos, ya ce la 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 la, ya ce gaskiya ka faɗa, amma za ka sha wahala.
Saboda kalman ta yi girma, ta yi tsauri.
Saboda haka shi yana ganin wannan aje a sayin da za yi da ita. Sai na ce to an buga ta, ya ce to a sa sururi, sai a ƙita a zuciya, domin ka san akwai wani abu da waƙa. Idan kaga sha'iranmu da yawa ba su san wannan ba, idan an kalubalanci waƙanka ko kalma a cikin waƙa, sai aka ce ka je ka canza, sai ka ki, wallahi sai ka samu problem.
Gaskiya ne.
Amma in an ce ka je ka canza, ko da ka buga ta ne ka yarda, zaka karɓi gyaran, zaka yi sururi ne kawai. Sharif Rabiu ya ce ka je ka yi sururi, sai ka ɓoye manufan, sai ka ki abin a zuciya, To wakan ba za ta nashiru ba.
zuciyarka. Insha
Wannan waƙa da nake gaya muku, wasu ma da yawa ba su sani da ita ba. Da yawa, tun da ya ce to ka ƙi ta kawai a zuciya, ka ƙi wakan.
Haka ne.
Kaga wannan wani ilimi ne. Ya ce to ba za ta nashirin da zai kai gurin malamai da masu wauta, masu tafakkuri da har za su kawo maka hari ya zama wannan ba.
Gaskiya ne.
To kaje inda abin yake.
Haka ne. Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girman gaske, kuma abu ne wanda ya samo asali tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kuma mawaƙa wanda suke yin waƙoƙi na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke yin na bege, wanda yake ƙara wa mutane shauƙi da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma mawaƙan da suke yin waƙoƙi na zambo, kamar idan arna suka yi wani ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sai su yi amfani da wannan dama wajen maida musu raddi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ji daɗin wannan abun, har wani lokacin ma ya musu kyauta.
Sosai sosai.
To kenan idan muka duba za mu ga cewa a sai begen Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmancin gaske. To sai dai kuma wani abun mamaki, ko in ce abun ban takaici, shi wasu daga cikin sha'irai sun mai da abun yanzu ya koma tamkar wani abu wanda ma ba shi da asali, ko wani abun da yake, ko mu ce sun mai da abun da yake jawo cece kuce a tsakanin al'umma, kusan ma yana jawowa zagi, wanda har wasu na kallon sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ba ma mutanen kirki ba.
Da kaskanci.
To shin me yasa kai a naka ganin me yake kawo haka? Rashin ilimi ne, ko kuma a'a, rashin yin bincike ne, ko kuma dai menene?
Wato nan gurin yana da sarkakiya da yawa. Kana mun tambayoyin nan, waɗansu hankula na yana tuna, ka san ne karatun zaure, afwan. To a zaure na karanta wani littafi, Shu'ara. Ka san ita waƙa ta yi asali ne. Tun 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 waƙa ta yi asali ne. Kuma duk dukkinka, duk iliminka, duniya ba ka iya tura waƙa a tarihin musulunci. Ba za ka iya wannan ba. Akwai shu'ara wanda shu'ara ɗin nan, in an ce maka mutum mawaki ne, za a same shi da ya iya hukunci. Kuma za ka tarar da kamar ya san gobe, saboda yana da ilimi ne daga milladunni. Zai faɗi magana yau a waƙa, kaga gobe ne magana zai faru. Amma ba yau ba ne ran da ya faɗa. Kaga kamar wani ilimi ne na milladunni. Abin da ya faru yau zai kera ta cikin waƙa. In ya kera ta cikin waƙa.
Sai kaga abin tana doubling ta, ita ce a gobe, ita ce. Sai wani abin ya faru, sai a ce wani ya faɗa wakan shi. Kaga jahilci baya waƙa.
Gaskiya ne.
Kuma ilimi ne daga min ladunni. Ko su na daɗin a shu'ara, su sha'iran nan guda tara, ai akwai Kais, Imrul Kaisi. Kaga duk irin abin da yake faruwa da sha'irai ɗin nan, Imrul Kaisi ai kaman tushi ne, saboda kaga shi mawaƙi ne mai fikira, kuma ana hukunci. Mawaƙi zai iya zauna a matsayin judge, saboda ana faɗi abu kawai shi ne instantly zai iya. A Kaisi wani lokaci wasu aka kashe, tarihin nan a gurguje, wasu suka kashe, sun je kashe wani dan uwansu ne. Da sun je kashe shi, sai ya ce, "To ni yanzu dan Allah dan Annabi kar ku kashe ni, zan ba ku sako. In za ku kashe ni, zan ba ku sako, ga wasiƙa ku kai ma yara, ina da 'ya'yan mata guda biyu, ku kai musu." A wasiƙan ya rubuta alif da ya'un, alifun da ya'un, sai ya ce ku kai. Bayan sun gama kashe shi akan wani bukatansu da shi, sai suka je suka kira 'ya'yan guda biyu suka bashi, ga wannan. Sai suka buɗe, to me wannan alif da ya'un yana nufi? Aka kai wa sarki. Sarki ya ce, "To me wannan? Babanku ne?" Ya ce, "Eh, babanmu ne." Ina yake? Ce, "To ba mu gan shi ba, amma ya ba da wannan wasiƙa. Shi kuma tun da ya tafi bai dawo ba." Kuma yan uwan shi guda biyu sun ba da wannan wasiƙa. Aka duba, aka kai, sai an ce, "Kai, me gane alifin da ya'un ɗin nan sai mawaki." A nemi shu'ara ɗin nan, a cikinsu kuma akwai Kais, mai basira ne na tashin hankali. Ana kai mishi alifin da ya'un, ya ɗaga haka ya duba su, ya kalli alifin da ya'un, sai ya ce, "Aya, aya, aya ayyuhal bintani inna ba kuma katilu." Ya ce, "Ya ku mata guda biyun nan, ai babanku an kashe shi ne."
Hasbunallahu wa ni'mal
Ai babanku an kashe shi ne. Ku karɓi huzu ne, ku karɓi bu'adiran baban inda ku je ka kawo muku saƙon nan. Ku karɓi ran baban ku a ciki. Mawaƙi ne fa da wannan basiran. Sarki ya ce, "Aka kake gani?" Ya ce, "Ita ce mana aya, amma in ba aka ba a bincike su." Aya ayyuhal bintani, ya ce duk lokacin da ka ga aya, izina ne, kuma zai yi kira, kuma zai yi wani albishir. Ka gane?
Na'am.
Ai har manzon Allah da zamanin ai su sun zauna lokacin alil fatarati, ba Annabi Isa, manzon Allah bai zo ba.
Alaihi
Da manzon Allah ya zo, san da ya bi mawaƙan nan ɗaya bayan ɗaya ɗaga su. To kaga in an ce maka wannan irin hukuncin, wannan irin basiran, wannan irin ilimin yana gurin mawaki, to yana cikin sarkakiya.
Gaskiya ne.
Control ya rige nashi. Na farko, manya za su san shi, masu mulki za su so shi, saboda in dai mutum na mulki, in dai yana shari'a, sai kaga yana koma yana duba ilimin mawaka, yana fassara rayuwar shi. Shi ma mai research, sai kaga wani karatun ba sha zaure, mawaki zai faɗa, za dinga debating. Sorry to say that, fadar bege ya ce takalmin Annabi ya fi kowa kawai. An dunga debate a Najeriya, an dunga kai komo. To sai mawaki ya faɗa, sai kaga kaman ba malamai a duniya. Sai mawaki ya faɗa tukun malaman su je research, su duba su ce akwai, su je su duba su ce babu.
Babu.
Aikin ya zama na mawaki. To kaga akwai ƙalubale, akwai masifa, akwai kuma shi waƙa yana janyo mata.
Gaskiya ne.
To kaga nan amshin kai yake. Ga bala'i na masu mulki, ga bala'i na malamai, ga bala'i na masu kalubalantar abin ma ba daidai ba, sannan kuma ga bala'i na mata. To duk wannan courses din sai ya dake ka. Idan ya dake ka, kaga kana sha, sai nafsu ta buga maka ka iya. Idan nafsu ta buga maka ka iya, ƙoƙarin je burge ka sa wani lafazi, sai ka faɗi. Ina faruwa da kowa. Sai ka ji ka faɗi. Wani kuma in nafsu ta buga mishi ya iya, ba zai je kago lafazi ne yana ta a'a, sai ka gan shi kawai yana shanawa ne, kawai yana da farin jini, shine mai lokaci, shine mai kaza.
Shi ne.
Sai a tattara kuma nisa'u, sai a mika mishi, ya rige nashi, zai iya control Ko ba zai iya control ba, nan ma problem ɗin da take tasowa.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi.
Na.
A wannan shekaru da ka ɗauka kana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wata nasara wanda baban gida mai makabuli ya samu a dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi?
Ai ba magana.
Gaskiya ne.
Nasarori.
Masha Allah.
Duk rigar da ka gani da shi, yabon Annabi ne ya bani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk takalmin da ka gani, yabon Annabi ne ya bani.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka gani da duk irin rayuwar da nake ni, yabon Annabi ne. To daman ni gidanmu ba na sana'a bane.
Masha Allah, masha Gaskiya.
Ba a yin sana'a, karatu ake na almajiranci. So wannan ma yaban sana'a ban san shi ba. Ne aikin gwamnati, amma surprise. Ne aikin gwamnati, information assistant tare da Lafiya Local Government Council, information assistant ne. Ran da aka bani kujeran Makan a yabon Manzala, na je Makan na dawo, na sayi wani moto, aka kore ni aiki.
Sallallahu Subhanallah. To fa.
Aka kore ni sakin, ba wani laifi ne ba, irin an je kama ghost workers, sai suna na ya shiga omission. To kuma in an omitting, ka'idan gwamnati, idan an omitting din sunanka a month ɗin nan, inda ya shiga omission, in salary na next month ya zo, ana ɗaukar sunanka sai a maka double salary. To an maka double salary, sai su zo tare. To ni month din suna na yana omission. To da suna na yana omission, next month an mun double salary. To da gwamnan ya zo terminating appointment, sai ya ce daga month din. To daga month din kuma ba suna da dama na yi omission. To inda na yi na shiga din ke. To kaga wannan, idan ka duba, wani abu ne wanda Allah dai akwai hikimansa ana.
Gaskiya ne, duk abin da Allah ya yi akwai dalili.
Akwai dalili. Ka gane?
Ko da mutum ba Haka ne.
Ni dai ba ghost worker bane. Kuma ba na cikin su. To amma wai dan suna na taba shiga a June, salary na June din da an yi, ina cikin omission. To da an zo za terminating appointment din, sai an terminating daga June. Kaga suna na bashi. Tunda na samu omission. To kaga wannan kuma kar ka manta, ina yaban Manzo Allah na an bani kujerar Makan ko. To na je na dawo, shi ma ni an bani mota ya kai su uku.
Duka a dalilin yabo.
A dalilin yabon Manzo Allah. Na yi mota ya kai bakwai, sauran da kuɗi na nake sa.
Masha Allah.
Kaga wannan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gida na yi shi, manzon Allah. To me mutum na so?
Lallai an amfana. An amfana.
Gida ne, mata, Makan, Mota.
mota.
To Ba abin, to me kuma?
Shikenan.
To nasara dai kai, alhamdulillah.
Masha Allah.
Dai kan nasarori.
To kamar yadda masu magana suke cewa, kowace nasara tana tare da ƙalubale. Shin akwai wata ƙalubale wanda Sayyidi Mai Makabuli ya samu a dalilin yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani ya taba kallon ka, ya taba gaya maka wata bakar magana kawai dan kana sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Wallahi ba iyaka. Idan zan fara baka labari, suna da yawa.
Gaskiya ne.
Kalubale na musamman, kaga in kai shura ma, akwai kalubalen lalata alkawari. Nan an gayyace ka, nan an gayyace ka, nan an gayyace ka, ka karɓa mana kuɗi, ka karɓa mana kuɗi.
Gaskiya ne.
Ba maganan kuɗi ma ake ba, alkawari.
Alƙawari, wani kai yake so kawai, yana so ka zo ka nishaɗa da shi saboda kuma yana sai ganka event ɗin shi.
To matukan baka je ba, Wannan na son ganin ka, wannan na son ganin ka, matukan baka je ba, tashin hankali.
Gaskiya ne.
Shi wanda ya gayyata ka je kawai. Kaga ɗaya. Sa'annan hanya, ina take risk in bar nan in tashin ce zan je Taraba, kuma yi majalisin dare a nan Abuja. A kowa a Kefi. Zan je Taraba, zan bi dare, zan kai wajen ƙarfe 2 dare. Ko last month na yi wannan. Barayi, ni customer ne na barayi cikin ƙalubale. Wallahi Ghana da ake nufi ya taba kwantar da mu, ya tube mu muna tsira. Sai hankali, akwai ƙalubale ba. Kawai kana zaune, wani kawai zai kira ka, ya ce wai matan shi tana jin waƙanka, shi zai ci ubanka.
To fa.
Saboda matan shi ta ji waƙanka. Na taba tafi ana aure, amaryar na manna mun kuɗi, miji ya zo ya ce ya sake ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kaga wannan bala'i, ana auren ta an sake ta. Ya ce ai ya gaya mata in ta kauri kar ta fita, ta bar mutane su.
Ita kuma ta gayyace ka.
Ita kuma ta gayyace na ranar aurenta. Ta yi kuka, Ta gwada mishi kawai supporting soyayyen Annabi ne, ba ruwa an cika ba inda ba yi ba, saki ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da yawa akwai wanda mun je gidan tukun haka ya faru. To irin wannan kai har prison sanda mata suka ɗauke mu suka kai.
Subhanallah.
An kai ni case ɗin da na ja, culpable of homicide ne, shine number one case a Nigeria. Case ɗin shine Nnamdi Kanu ya ja, shine Evans yake ja, shine Hamisu Waye Dumi yake ga wayannan mutane nake ga maka a Najeriya terrorist ne na ƙarshen, ka kira sunan su an sani. To case ɗin da na ja kenan kan mace a harkar nan. Kuma Allah ya bani mafita saboda manzon Allah.
Allah ya sai bai da ƙalubale.
Kaga A na tashin hankali.
Ba kaɗan kaɗan ba.
A ba kaɗan.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyidi Babangida Mai Makabuliya. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi.
Na'am.
Menene alaƙanka da mutanen garin Kefin Magaji Dan Musa? Saboda muna yawan ganin ka lokaci zuwa lokaci a Kefi. Shin menene alaƙan da ke tsakaninka da sha'iran da suke garin Kefin Magaji Dan Musa?
To alhamdulillah, da farko kafin in yi wannan, ina mika babban ta'aziyya da shi mataimakin shugaban Shu'ara'ul Islam na jihar Nasarawa, wato Alhaji Labaran Zakiru, da ya yi intikali, kuma kowa ya ga mutuwansa, ya samu hatimin sa'ada, wanda shine muke buri.
Alhamdulillah.
Irin wannan mutuwa idan an yi, ba maganan addu'a, ba magana, sai dai mu ci Allah ya kara mai kusanci ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
So gaskiya a Kefi yana ɗaya daga ciki, ko in ce shine babban abokina a nan cikin garin Kefi, wanda na fi yawaita sharing idea da shi, domin ni in kana neman sha'irin da bai rikici da kowa, sorry to say that, a Najeriya ni kaɗai ne. Duk bala'in ka ni bana faɗa da kai, kuma ban taɓa yi ba. Kowane sha'iri muna zumunci da su, muna zumunci da juna, Jos ne, Kano ne, Kaduna, Lagos, ina Kogi, duk sha'irin da ka sani yana yi, ka tambaye shi Makabuliya zai gaya maka, ni kuma in ka tambaye ni zan gaya maka alaka na da shi. Saboda haka alaka na da mutanen Kefi
Masu magana suna cewa idan ka san halin mutum suka ci maganin zama da shi. Kaga sai a zauna lafiya.
Alaka ta da sha'iran Kefi alaka ce ta amana, kuma wanda gaskiya ba zan iya misalta ba.
Masha Allah.
Kamar shi sarki Abu Zakiru, ga mai gida na mai kilishi, sai da haka ba zan manta da shi ba. Akwai su ne da yawa. Su MC nawa sunan shi?
Ya
Alfati, su Umar Saka, Hanifa, Halifan matasa, Sharif Saleh, da duk ba zan iya kama sunayen su ba dai, wanda kowa da duk mun san su, kuma musharaka na zikiri ana yi.
Zai fa akan
To amma dai Labaran ba mu taba zo mun haɗu ba mu cracking brain ba. Ka san almajiri ne.
Masha na'am.
Kawai ɗauka waƙa ya ce ni, kawai fidda hukunci ya ce ni, wannan dole ne kawai.
Gaskiya ne.
Shi ne ina son gaya wa duniya, idan za a yi irin nashi za a zauna lafiya. Kawai ana zaune kawai sai dan shi katibi ne, sai ɗauka kawai ce ga na yi sabon waƙa, baka gani ba ne? Wallahi zai ce gashi samun baiti, sai haka dai. Ni man ce mishi ga kaza. Irin zama ɗin kira bai da kyashi.
Babu kyashi. Gaskiya ne.
Ai shi Labaran ai na saba faɗa ai.
Haka ne.
Ba munafiki ba.
Haka ne.
Shi yasa hoha zai faɗa. Bai da kyashi ai. Ai zaka gane shi bai da kyashi, ko an ma dan uwan shi zai ta murna. Shi dai nashi ya zo ka mishi, ba ka mishi zai ce munafiki ne kai, ba ka so na.
Allah ya ji gan shi.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyadi.
Na'am.
Menene burinka a fagen mu Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Annabi yarda da ni.
Allah ya cika muradi.
Amin.
Allah ya cika muradi.
Amin.
Da Makabuliya.
Na'am.
Ka ɗauki tsawon lokaci kana jin zaranka a Fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da kan Lafiyan Bare Bari har zuwa nan Kafin Magaji Dan Musa. Kuma har yanzu alhamdulillah ana yi da kai. Saɓanin wasu mawaƙan yanzu da mutum ya ɗan fara tasowa tamkar kumfan omo, da ya yi sama sai ya dawo ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma kuma har yanzu ana damawa da ku. Menene sirrin?
Ba wani sirri sai soyayyar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ke tafiya shine kuma yana son modernization. Strategies. Tun rayuwar da zaka yi ka kamar da na gaya maka, ai makabuliya waƙan nan da na faɗa maka, kila baka san ta ba, ta yi shura a wajen ka ba. Manzo Sayyidul Wara.
Gaskiya.
To da ta shura
Mu kawai waƙan da muka san ka da ita shine waƙan na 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 Yawa.
na ummi. Yawa. To kaga da na fidda makabuliya tun shura ta nuna ni, duniya ta sani, sai na dawo sai na fara tunanin ina haɗa abin da zamani tun da an yi boko.
muka san ka da
To ne idan ta canza wannan salon, sai in koma wannan salon.
Gaskiya ne.
In ta canza wannan salon, sai in koma. Amma ba wai hikima nan ba ne shi ya bani jimawa fa. Shi yasa zaka ga mun gaje Sharif Rabiu Usman Baba, shugabanmu, sai ka ji mun yi shiru shukuran lafaran, sai in ka da wani waƙa ɗaya, sai wakan kuma masu zamani sai ta zo kuma ta shiga cikin su, sai kuma sake dama da kai. Da ne manzo sai lura ana tafiya, ana tafiya, Al Mustafa ni kai ne muradi na ɗin nan. Fa an zo suna na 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 ummi na. Fa an zo su tsaraban mu da kainuwa da shan Allah. Fa to yanzu ba ana maganin su aya mata ne kuma.
Gaskiya ne.
Su aya mata. To kaga duka wayannan abun an yi shi in kamar shekara 3 na saki ɗaya ta irin ringin, to sai in saki waƙoƙi kamar ni ina yi ne da yawa, sai in saki kamar 800,000, 700,000. To dole ne za a samu ɗaya kuma a ciki ta yi ringin.
Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin sirrin, amma sirrin gaba ɗaya wallahi damuwa da al'amarin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Wannan mun ɗauka shi ne da Sharif Rabiu Usman Baba. Tun da suka fara a zanen har aka koma ga Allah Ana jin su ne kawai.
Har aka koma ga Allah suna suna sharafi. Gaskiya ne.
Saboda kan ka duba yadda suka yi, in zaka bi layi, to wallahi ba za ka faɗi ba.
Alhamdulillah. Akwai mutanen da suke fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna aikata abin da bai dace ba.
La Gaskiya ba daɗi in kai ɗan iska, kai ɗan iska kawai.
Wani kira za ka yi gare su irin wannan?
Wannan shine gaskiyar magana da Hausa. In kai almuri ja'iri, abu uku ne fa a ciki: ja'iri, sa'ili, sha'iri.
To yanzu kenan masu To za a yi musu fasara.
Eh, ka gane. Eh, fajiri saka shi zai yi amfani da yabon Annabi Muhammad ne duk irin batsa da duk irin alfasha da zai yi, kuma da yaban ne, kuma ga basira, za a same shi da duk irin damuwa, irin abin da Allah ya ce kar a yi, za a same shi yana yi.
sallallahu
Amma ku gane yabon manzan Allah daban, yabon manzan Allah ba inda zai yi ce wai dan yabon manzan Allah ne Yake yin wannan.
Yake yin wannan abu.
Ƙaryan shi wallahi, hanyar ta daban, yabon manzan Allah daban.
Gaskiya ne.
Akwai sa'ilu, shi ne roƙo ne. Sha'iri ne fa, amma maroki ne.
Gaskiya ne.
A yabon manzan Allah zaka ga waƙan direct kawai roƙo. Akwai su a cikin mu, kila mani ina cikin su ban sani ba, amma akwai, tunda na karanta kuma na san da shi. Direct mutum na zaune kawai sai a mishi waƙa. Wallahi sha'irai ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Zaka kalli mutum kawai tukun ka kira sunan shi, ka ɗaga ka tashi kana bin shi, ka zo kusa da shi, akan me?
Gaskiya ne.
Kan da kana yaban Annabi, me Annabi bai maka ba?
Babu.
Mutumin da kana bin shi ɗin nan ya gan ka da ka yabi Annabi.
Allahu akbar.
Bai fara ganin da waƙan shi ba, bai fara ganin ka da waƙan da wani ko kuma kaiwa wani ba, ya ganka ne da waƙan yabon manzo Allah. To tun da ya ganka ne da waƙan yabon manzo Allah, an san ka ne da waƙan yabon manzo Allah, zaka ƙara me? Waƙan yabon manzo Allah ba zai ishe ka ba, ba zai kai ka inda kake son ka je ba.
Gaskiya za a je. In dai shi kake, in dai
In dai shi ya haska ka, shi ya nuna ka, sai ka zama sa'ilu, ka zo kana roƙo, wanda in kai abin kawai direct an gane roƙo. Ni ina maganan nan ban cire kaina ba fa, ni kila yana faruwa da ni, zai kuma iya faru, amma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma akwai abin da sha'irai na yi ba daɗi ba. Shehu wani yana raba maka, za a ci gaba da je a dirkufa mishi kawai. Billahi wallazi, ko ka waƙe shehun shi ko baka waƙe shehun shi ba, dan za a baka maka, za a baka maka.
Gaskiya ne.
Tunda abin kiran Allah ne.
Kiran Allah ne. Da yawa sai mu duba masu bayar da kujerar Makkan nan akan wani waƙa, sai mu duba idan suna bayar akan shehunansu, to sun taba bayar akan manzon Allah?
Sallallahu.
To in dai sun taba bayar akan manzon Allah, to ashe manzon Allah zai sa su baka. Suna bayar da mota, sun taba bayar akan manzon Allah? Eh. To amma ka sani fa, kai dai a farkon ka kai mawaƙin manzon Allah.
Sallallahu.
Duk inda hanya zai wuce da kai, shehunai ne, malamai ne, hadimai ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu 'yan kaza ne, amma dai kai mawaƙin manzan Allah ne. Ka bambanta da mawaƙin siyasa. Hanyanka daban, ɗan siyasa daban, mawaƙin manzan Allah daban, mawaƙin siyasa daban, mawaƙin fim daban. Ni na sha faɗa, ran da aka bani kujerar Saudiya ma ban san ma wanda zai bani kujerar Saudiya zai zo wajen ba. Amma sai ka sa rai zaka yi kaza, ba zai yi.
Sai abin ya yiwuwa.
Ba zai yiwu.
Ko ka san za ka samu kaza, sai ga baka samu.
Ba za ka samu ba fa.
Haka ne, amma in ka bar al'amarin ka ga Allah, sai Allah ya isar maka.
Wallahi Allah zai baka mafita.
Gaskiya ne.
Nufi annabin kawai. In shehunka ne, nufi shehunka.
Haka ne.
In malaminka ne, nufi shi. In ma waye wanda ka sa gaba, nufe shi kawai, ka ga abin da Allah zai maka.
Gaskiya ne. A daidai wannan gaban da kai wannan magana shi ne, wasu mutane idan suka tashi yin yabo ga shehunansu, to za ga suna ɗaukan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai yake banta da a bashi wannan matsayin, sai su dinga ba malaman su. To su ma ban sani ba, kana ganin kamar son zuciya ne ko kuma a'a, rashin ilimi ne da ba su da shi ne?
Eh, sani daidai gwargwado ne, kuma sani daga milladini. Sai dai akwai ra'ayi.
Gaskiya ne.
Akwai kuma yadda na ɗauke ka. Zan zo in same ka, kaga wani ai yana ƙoƙari akan maganan media. Kamar kai misali, na ga aikinka a taron Labara, sai na je ina magana, na ce duk Nasarawa State, ka gane? Kuma na faɗa lafiya, na ce wallahi duk Nasarawa State, Somebody TV ne.
Abdul Kefi.
Abdul Kefi TV. Na ce wallahi Abdul Kefi TV duk Nasarawa State ana musu ne. Menene kalan aikin da na gani maka? Wannan ba za ka kalubalance ni ba, ka fahimta?
Na'am.
Aikinka ne na gani na yaba.
Gaskiya ne.
Ta yiwa wani kuma zai ga wani, sai ce wancan ya fi mishi Abdul Kefi.
Gaskiya ne.
Wani zai ga wani, kaga abin da yake faruwa da mu kenan.
Haka ne.
Yanayin abin da mutum ya sha daga shehun shi, sai ya ji shehun shi nan ya fi kowa. Wannan ma abin da ya sha daga shehun shi, sai ji shehun shi nan ya fi kowa. To amma maganan da zan kawo ƙarshe shine da ka ce Annabi Muhammad, sai a tsora shehu akan Annabi.
Sallallahu
Wannan kuma ai a wani aiki ya shiga, kuskure ne babba.
Haka ne.
Kujeran Allah daban, na Annabi Muhammad daban.
Sallallahu alaihi.
Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ce na sahabbai ma daban kafin wali.
Gaskiya ne.
Tabi'i ma daban, tabi'i tabi'i na daban kafin su wali.
Gaskiya ne.
Haka shehu ya faɗa.
Haka ne.
Eh.
Idan misali a ce baban gida yana da dama, shin wani abu ne kake ganin zaka iya canjawa a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Tab, suna da yawa. Wallahi suna da yawa.
To a ba mu kaɗan.
Da farko gaskiya zan yi faɗa da ƙyashi. Wallahi zan yi faɗa da ƙyashi, abin da yake damina.
Gaskiya ne.
Zan yi faɗa, wane an ba shi kujerar Makka, sai ka ga gilli ya shiga. Zan canza wannan a sha'iri. Kuma in na ce zan canza, kamar ni wanda ya sani ya san zan iya canza.
Gaskiya ne.
Wallahi ina da hanyoyi da yawa da zan iya yi. Sa'an nan maganan haɗin kai. Sorry to say da sha'irai kila za ku ji ni. Idan na ga haɗin kai na mawakan Hausa, wallahi yana ba, duk da suna faɗa da junansu fa, su yage wa kansu da zani a kasuwa, wannan ya zagi wannan, wannan, amma wallahi in ka gansu za su tunkari gwamnati, haɗin kansu daban ne.
Ai, zo mu
Za su tunkari masarauta, haɗin kansu daban ne. Idan ka taɓa musu ɗaya, haɗin kansu daban ne. In ka taɓa sana'an kawai, zaka ji akan sana'a duniya ne ba. In ka taɓa sana'an kawai, amma zaka ji a sha'irai saboda tsabar rashin haɗin kai, wai an taɓa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ba sha'irai duka, zaka ji wani sha'iri ne ma da kanshi ya ce ai yana da hujja, abin da yake nufi kaza, wai yana nufin sha'iri, saboda rashin haɗin kai.
Subhanallah, subhanallah,
Sa'annan za a taɓi shehunka ko a taɓi wani abu, duk wannan son zuciya, inda na samu dama, Zan tattara kan madihan Annabi mu haɗa a guri ɗaya, su yi zumunci da junansu, su gane ciwo na ciwon kai.
Sallallahu
‘Ya'yanmu suna, muna barin ‘ya'ya muna mutuwa. Zumunci, ni da zan samu dama, dole ne kawai haɗin kai da zumunci da kyashi sai na gyara shi a fagen yabon Annabi Muhammad.
Masha Allah.
Wallahi, saboda muna barin ‘ya'ya, akwai halifofi masu bin mu. Wani irin legacy muka ci? Wani irin legacy muka ci? Yadda muke ɗin nan, in mun bar su sun zo za su sha, to mu mun san yadda za mu yi da kanmu. To yanzu sun zo, irin abin da ya tinkare mu, mun tsare. In ba mu tsare musu ba, in sun zo mun bar su kara zube, za su iya tsarewa wannan wajen?
Gaskiya.
To idan ba haɗin kai ba, abin ba zai haɗu ba. Idan tsintsiya na dodonta, ba iya mata wulakanci. A to ai kura zaki ma ina kama saniyan ware ne ai. Eh, saniyan ware ne.
Gaskiya na, amma Yana wahala.
Amma in dai a dunkule kuke, bai iya. Sai ka ga in ya shiga cikin ku fafafa, zai rasa na kama, ƙarshe sai su watse mishi gaba ɗaya.
Haka ne.
Amma in ya ga saniyan da ta bauɗe, sai kama ta. To in dai ba mu haɗa kanmu ba, ni da zan samu dama a fagen yaban Annabi Muhammad, abin da Sharif Rabiu Usman Baba yayi, ya kawo ci gaba, ya ƙoƙari ya nima mana rijista da gwamnati.
Sallallahu alaihi
Kuma ina nan na yi.
Gaskiya ne.
Na samu ni duk ƙungiya haɗin kai sha'irai ma na samu mata rijista da gwamnati.
Masha Allah.
Ni ne mai wannan single handedly.
Masha Allah.
Sa'annan shu'ara'u na jihar Nasarawa ma, ni na samar mata da states na gwamnati single handedly, ni ne wannan.
Masha Allah.
Ba ta ma a hannunsu, wayansu mutanen ma ba su sani ba. Ni ne in ka ce in kawo, zan kawo.
Masha Allah.
Saboda haka mu zauna lafiya da gwamnati, zan yi wannan alliance din. Zauna lafiya da masarauta, na shiga kuma ina kai, zan gyara. In na samu dama, haka zan yi da masarauta da gwamnati da haɗin kan sha'irai, duk sai na haɗa na dunkula ɗaya, saboda in bar legacy ɗin da masu zuwa baya za su hau ne kawai titin smooth ne da su tafi ba ƙalubale, wanda in bai taɓa su ba, in ya ga zai ba zai iya ba kawai, ba zai iya taɓa su ba kawai.
Gaskiya wannan shawara ne mai kyau, kuma wannan tunani ne mai kyau. To Allah ya cika muradi, Allah ya sa a cimma gaci ga wannan manufa da ake so.
Amin, amin, amin.
Tambayan mu na gaba shine, shin Babangida yana da yara waɗanda suke koya daga gare shi, ko kuma a'a, shi kaɗai ne yake yin yabonsa, ko kuma akwai wasu halifofi wanda su ma suna ɗan jin da suna ganin da
Gaskiya ina da yara maza har mata.
Masha Allah.
Halifofi kuma da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Haka ne.
Eh, irin ƙungiyoyin halifofin da zan yi dai, to gaskiya ana da yawa. Domin ko jiya na fita kenan daga Toto. Kuma an naɗa wani halifa, shi kuma a ƙauyen ƙauyen ƙauye yake, a riga ma yake.
Masha Allah.
Shi ya fi shekara 10 yana so ya gani da ido, bai taɓa.
Allahu akbar, ayya.
Kuma waƙan yake. To duniyan Facebook da WhatsApp shine yana samun waƙoƙi.
Haka ne. Da kai wannan magana a daidai wannan gaba, a baya idan ban manta ba, kana ɗaya daga cikin sha'iran da ake ganin ayyukansu yana yawo lokacin ana kallo a DVD, kaset na CD hakan nan. To amma yanzu da al'amarin abin ya karkata zuwa social media, kuma ba a yayin su kaset hakan nan, yanzu kuma ba a cika samun ayyukan ku. Ban san me yasa ba.
World of globalization. Ka san modernization ne, kamar da na gaya maka, bit by bit. Ayyukanmu na yanzu da zaka yi shi a plate. Ai mun fara daga kasan mai hanji ne. Irin na rediyo 24, 4, 46. Akwai 60, akwai 90. Daga inda muka fara kenan. Tafiya ya tafiya, mun zo play CD, a mun zo wannan video ne abin nan ɗin.
CD play.
A kafin CD dai.
Okay, video, abin nan, kaset na video.
Kaset na video.
Na gane. Me ake ce mishi nan? VHS.
Yawa. Daga shi kuma muka koma play CD. Daga shi kuma muka koma Zamani.
DVD. Yanzu kuma gashi ana zamani.
Ana social media. To dalilin da akasari da yawan mu baka ga ayyukanmu, yan jarida ne sun yawa yanzu. Kowa ko ya iya aikin ko bai iya aiki ba, shi dai ya zo ya ɗauka ya posting. Abin da ya sa da yawan mu ya zama muna lapses, ayyukan ba ma cika yi. Kawai in ka je majalisi, kawai yan jarida, yan media sun yawa, ana su yi baya ma su bada ji majalisin.
Oh, gaskiya.
Ina ba za su bari ba, kowa zai zo ya ɗauka, ina ɗauka ko ya sa TikTok ya sa. Before you notice, wakan da kai ma kana ƙoƙarin so ka gyara shi, ka mishi tsari, ka yi shooting din shi, ka zo da shi. To ina a filin majalisi ma an riga an ji an haddace.
Sai kaga kuma ba inda zaka yi da wakan kuma.
Haka ne.
Sai ka bar shi ƙarshe sai ja a rushes kawai, short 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 short. To ka ji dalilin.
A daidai wannan gaban, shin ya kake ji idan aka zo kana yin majalisi, kana jin fili mutane suna mu'amala, sun ɗauka tamkar ma suna kake ji, ya kake ji a ranka?
Gaskiya ban baya, ai wannan ba magana, duk sha'iri, ba ni kaɗai ba, duk sha'iri, ni gaskiya idan na ji ana karɓa, kaga lokacin ba san waƙoƙi na, kaga inda nake respecting kaina, ban sani ko duk sha'irai bane haka.
Gaskiya ne.
Ai da ba a sani ba, ba a san waƙoƙin ba. Na zo ina yi ne kawai ana kallo na haka, kuma yana shiga ma mutane jiki, kuma sun ce na iya, har su bani kuɗi, su manna kuɗi, su abin nan, har an kawai yanzu kana sa waƙa sai ka ce ana binta ana. To gaskiya ba ni kaɗai ba, kowane sha'iri in dai an saki waƙan, ya saki waƙan har ana bi ana wannan elin, to gaskiya yana ƙara ma sha'iri wani mora a jiki.
Ya kake jin tasirin yabon da kuke yi a cikin zukatan al'umma masu Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya suna karɓa.
Masha Allah.
Masoya suna karɓa sosai.
Masha Allah.
Wallahi dan ni dai na taɓa musulantar da gari.
Ah, alhamdulillah, rayuwa ta albarka.
Akar makalla, in ba musulunta ba a hannuna, za ka yi mutum 40 da wani abu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, lallai kai nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ɗaya ya musulunci a dalilin ka, to ya fi a ce a baka jajayen raƙuma.
Wallahi.
To aka ce, malamai suka ce idan za a fasara a yanzu, kamar a ce a baka irin motocin da ake ji da su, irin su Benz ɗin nan kenan ba. To bari a ce ba ɗaya ba biyu ba 10 ba 20 ba 30 ba.
Wallahi.
Sama da 40 ba.
Akwai wani gari da na tafi a Benue State. Abakwa. Sunan garin Abakwa. Akwai Tibi, akwai Hausawa. Sai suka haɗu, yaren Tibi ɗin da na Hausa ɗin sai ya zama kamar zaurance suke yi. Wata ne ta ganni a Katsina Ala, sai ta kawo ni garin Buruku, ina jin local government. Ta shigar da ni, to sarkin garin shi baya Christian, baya Muslim.
Baya
To yana da ƙani, ƙanin shi musulmi ne, amma yana kira 'yan izala su zo su yi Wa'azi.
Wa'azi.
To sai ita wannan matan, ustaziya, malama ce, sai ta ce, "Kai, dan Allah dan Annabi in shiga garinsu." Amma ga garinsu ma ana ɗan karɓar musulunci ɗaya, har ma ƙanin sarkin garin ya kawo 'yan izala sun yi wa'azi.
Yana zuwa
Na ce mu tafi. Na je muka haɗa kaya na visit ɗin sarkin garin, matashi lokaci. Sai ke ce mun, "Daga ina?" Na ce Nasarawa. Nasarawa State. Eh, muka yi magana, muka yi magana. Ya ce, "Me ya kawo ka?" Na ce ni mawaƙin musulunci. Ya ce, "Musulunci?" Ya ce ka yi. Ya sa kujera da yaran shi muka yi. Ana ruwa muna wannan yabon manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi mun ƙara yabon nan ƙarfe 2 dare zuwa 3, tun 8 ana majalis. Ya kawo gwado ya ɗaure mu, ya kawo abubuwa ya bani, sai ya je. Ya riga mu barin filin majalisi, ya je ya kwanta. Da safe sai na zo zan sallame shi. Sai ke cewa, "Kai malam," akwai kanin shi, sai ya kira kanin shi, sai ya ce, "Malam," yake ce ma kanin, ya mishi yare, ya mishi yare, ban san me ya ce mishi ba. Sai ya ce, "Addinin wannan ne zan yi." Ya ce addini cikin nishaɗi.
Alhamdulillah.
Ya ce ma kanin shi, "Idan ka kawo mutane sun yi wa'azi, sai yara na da mata na sai su dawo su ta bacci. Wannan da ya yi kidan shi, wallahi tallahi," ya ce, "wannan da ya yi kidan shi, yaro na sun tashi da safe, sai suna yi abin da ya yi jiya." Ya ce ya sa yara na nishadi. Ya ce addinin nishadi zan yi. Ya ce addinin wannan ne zan yi. Wallahi ya ce addini na shi ne zai yi, bai addinin kanin shi kuma.
Masha Allah.
Instantly daga lokacin ajiya ta fi mun da mutane, sanda muka musuluntar da mutane sun kai 20 a lokacin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Lallai da ta albarka ka kuma wanda ya samu wani a sanadiyyar yabon Annabi.
A sanadiyar yabon manzon Allah.
Alhamdulillah.
To ka gani.
Ko a haka ai sai da ai fatan kawai kyakkyawan ƙarshe.
Hatimu Insha
Kuma Allah ya sa idan aka mutu a dace da Abin da ake rai samu abin da Sayyidina sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, shi Sayyidina Rasulullahi.
Masu kallon mu, duka duka anan shirin namu ya zo ƙarshe. Godiya ta musamman ga babban bako da ya tattake tun daga garin Lafiyan Bare Bare zuwa garin Kafin Magaji Ɗanya Musa. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma sati mai zuwa inda za mu sake shigo muku da wani bako na musamman wanda kuma za ku sake ji daga gare shi. Ya sayyadi, muna godiya da ka samu halartar wannan shiri, da fatan kuma wani lokaci idan muka sake gayyatan ka za ka samu an samu na gayyata.
Amin, amin.
Masha Allah, masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta, za ku samu wannan shirin ne a YouTube channel mai suna Abdul Kefi TV. Don haka akwai mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa ta inda za ku samu shirin da zarar mun ɗora. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles mu irin su Facebook, Instagram, Twitter wanda ake kira X a yanzu da kuma TikTok, duk za ku same mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.